ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان الدين، وبعد. عذاب الله وضعف جسمك إذا واظبت على ذكرها ستحملك على التوبة النصوح. وأما حد التوبة تربية القلب عن الذنوب تعظيما لله عز وجل وتحذيرا من سخطه، لا لرغبة دنيوية أو رهبة من الناس أو طلب ثناء أو صيت أو ضعف. الحمد لله. Babu tauba. Wannan babin yana magana ne akan tuba, wanda shi tuba yana daga cikin wata babbar ƙofa wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗa wa bayansa. Da farko dai lokacin da ya halicci Adamu alaihi salatu wassalam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa waɗansu siffofi. Daga cikin siffofin nan akwai sha'awa. Da ita ne ya jarrabe shi, ya ce da shi da matarsa, ku ci komai da yake cikin aljanna. Sai ce la taqraba hazihi shajara fa takuna min zalimi. Kar ku kusance wannan itaciya, ko kusance ta za ku zama daga cikin azzalimai wanda suka zalunci kansu. To Ubangiji ya ajiye musu wannan, sai kuma ya sallada ga shedan. Daga zuwan shedan rantsuwa, qasama huma inni lakum laminan nasihina, ya ce ni na daga cikin masu yi muku nasiha. Ma naha kuma rabu kuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Yace kawai dan kada an hana ku, ba hana ku cin wannan itaciya ba sai dan kar ku zama mala'iku ko ku zama masu dawwama. Dan adam yana da sha'awa ta ya samu tsawon rai kar ya mutu ma gaba ɗaya. Sannan a wani gurin kuma sai ya ce al'adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Da zan nuna maka bishiyar dawwama ba da mulkin da baya tsufa. Saboda haka ya ruda Adamu alaihi salam sai ya ci waciya. To cin wannan itaciya da i, to a nan ne Ubangiji subhanahu ta'ala ya nuna wata siffa da ya bawa Adamu daga kansa, kuma duk ila yawmil qiyamati suna da siffar. Wannan siffa ita ake kira damir. Wannan damir shine wanda idan kayi wani abu wanda ba daidai ba, sai ya ji aika baka kyauta ba. To idan ya ji baka kyauta ba, to ya za a yi? Sai nemi gyarawa. Adamu alaihi salam yana jin wannan sai ya fara cewa zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Shine damir. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya karɓi tuban su, sannan sai ce su sauko duniya. To wannan tuba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe shine hanyar zama lafiya a duniya gabaki. Domin idan babu tuba, idan mutum ɗaya mutum ya samu izami ya aikata laifi guda ɗaya, to babu dalilin da zai daina laifuffuka kuma. A ce da Ubangiji ya ce babu ƙofar tuba, idan mutum ya aikata laifi guda ɗaya, misali a ce ya kuskure sai ya sha giya, aka ce Allah ba zai ji kansa ba, kurin kona shi zai koyi dawamar da shi a wuta. To kaga tunda ya kuskure ya sha giya aka ce ba za a tuba, ba za a yafe masa ba, ai babu abin da zai hana shi fashi, zai hana shi sata, ba abin da zai hana shi zina, ba abin da zai hana shi dinga kisan kai, domin ta more kawai zai a duniya gabaki ɗaya. Domin idan babu tuba, idan mutum ɗaya mutum ya samu izami ya aikata laifi guda ɗaya, to babu dalilin da zai daina laifuffuka kuma. A ce da Ubangiji ya ce babu ƙofar tuba, idan mutum ya aikata laifi guda ɗaya, misali a ce ya kuskure sai ya sha giya, aka ce Allah ba zai ji kansa ba, kurin ƙona shi zai koyi dawamar da shi a wuta. To kaga tunda ya kuskure ya sha giya aka ce ba za a tuba, ba za a yafe masa ba, ai babu abin da zai hana shi fashi, babu abin da zai hana shi sata, ba abin da zai hana shi zina, ba abin da zai hana shi dinga kisan kai, domin ta more kawai zai ce, domin in ma bai yi ba kurin zai ga banza ce ta shashe shi, gara kawai ita ya more kafin ya mutu. Kaga illar rashin tuba kenan. So da Allah ya buɗe shi dan rahama ga bayansa. Idan mutum ya laifi ya tuba, Allah ya ce sai ya karɓa. Saboda haka sai mutane su zauna lafiya. Laifinka guda ɗaya kana ta ƙoƙarin matan da ka tuba kar ka sake yin sa, kaga sauran laifuffuka ba za ka yi ba, jama'a sai su zauna lafiya da kai. Wannan shirin tuba a musulunci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana a wani hadisi cewa wani bawan Allah ya kashe mutum 99, Sai hankalinsa ya tashi, wannan damir ɗin ya motsa masa, ai baka kyauta ba. Sai ya ce a nuna masa malami, yana so zai tuba. To da aka yi kuskure sai aka nuna masa rahibi mai ibada, ba malami ba. Shi ibada ce a gabansa ko ba shi da ilimi. Saboda haka da ya gaya masa ya ce na kashe mutum da tara, shin in na tuba Allah zai karɓa? Sai ce ina Allah zai karɓi tubanka, kashe mutum 99. Kawai sai ce to ai shikenan ya karɓi tuba ta na bana da yana. Sai ce bari in ƙara da kai, sai kashe sai cika 100 kawai. Saboda haka hankalinsa dai tunda wannan damir ɗin nasa yana motsawa, baka kyauta ba fa. Sai ce shi yana so ana masa malami. To da aka yi sa'a sai aka haɗa shi da malami. Da ya je ya gaya mai sai cewa zai hana Allah ya karɓi tubanka, ƙofa Allah a buɗe take, ka tuba Allah sai ya karɓa. Shikenan wannan bawan Allah sai ya ce masa to in ka tuba ka rabu da garin nan naku, saboda mutanen kawai ne, in ka zauna a cikin su ruwa za ka dawo, saboda haka tubanka zai zama na muzuru, kai ko tuban da ake so kai tuba zara bunu, saboda haka gari kaza akwai mutanen kirki sai ku zauna da su lafiya, ka ba Allah. Sai ce to kawai sai ɗau hanya sai tafi wannan garin. Ya je mararraba inda ido sane ifi nisa ko inda ibari, kawai sai ajalinsa izo. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kaddara ajalinsa ya zo, sai mala'ikun azaba suka zo suka ce kawai su za a baran. Dama shi mala'ikar rai aikinsa kawai ɗaukar ran, ya cire shi ba zai ƙara ɗauka, ya gama da shi kenan. Amma riƙe shi ko tafiya da shi wa'yansu mala'ikun ne daban, akwai na rahama akwai na azaba. Dama in mutumin kirki zai mutu, mala'ikun rahama ne za su zo tsakaninsa da gidansa mul uku, za su je su ɗauko wani mayani daga aljanna a za masa turare, yana cire ran suna karɓa, ana yin sama ƙofa sai ta buɗe sai su tafi da shi, sai mala'iku su dinga rakiya har sai an kai shi illiyuna. Ana kai shi illiyuna duk rawukan muminan da suka wuce sai zo su tare shi. Annabi alaihi salam wani hadisi na Abu Ayyub al-Ansari ya ce har sai sun masa tambayan akwai wanda ya rasu ma akwai bazawara a gidansa ana magana yin aurenta ko budurwar ta isa aure, sai ya tambaye shi shin ko wance ta yi aure. Idan akwai wani wanda yake wani abu sai ya tambaye shi shin wani kwa kaza da yake ya daina, ko kwa kaza ɗin nan da wani yake nema ya samu, duk sai sun tambaya. Su kewaye shi ana ta tambayarsa duk na duk mutanen da ke je ya tarar a can za su ta tambayarsa mutanen da ya sani a duniya. To abin da yake kashe hirar kawai in suka ce ina wani, ya ce wani ya riga ni mutuwa, to sun san wannan yana duk kowa sai koma, duk ba za a sake ba sai wani ya zo kuma. To na sai ce to haka ake mala'ikun rahama. Idan kwa fajiri ne zai mutu, to mala'ikun azaba ne za su je su ɗauko wani saƙi a cika shi da ɗoyi na wuta, sai zo su tsaya tsakaninsu da gidansa mul uku. Mala'ikan ɗaukar rai yana zuwa, daman da ƙarfi za a cire ran su kuma muminai wannan shi ɗaci na shi kamar ka isga daga jikin man shanu ɗanyi, haka fitar ran yake. Amma wayannan fuskar su za a yi da ƙarfi, yana cirewa sai su karɓa, suna yin sama sai su tadda ita gaba ɗaya. Sai wani ce sama bata buɗe ba sai a yi ƙasa da shi, sai su jinu kurkuku ne daman na wuta, sai a je a kai ran nan. To wannan bawan Allah da zai rasu kawai sai mala'ikun azaba suka taho, da mala'ikan ɗaukar rai ya karɓa ibasu, su ma na rahama sai suka zo, da mala'ikan ɗaukar rai ya karɓa ibasu, sai kuma ta kaddama tsakanin mala'ikun rahama da na azaba. Su na azaba suna cewa wannan bawan Allah tun da yake bai taɓa alheri ba, ko da mu za mu karɓi ransa. Su kuma na rahama suna cewa ya karaya a zuci wurin alheri, saboda haka mu za mu ɗauka. Shikenan sai Ubangiji ya turo wannan, sai aka mai da shi a sura ta mutum. Malamai suka ce mala'ika zai yi shari'a baya zuwa da siffarsa ta mala'ika, dan ba wakilin Allah ba ne. Mutum shine khalifatullahi alal ardi. Sai aka mai da mala'ikan ya zama siffar mutum, sai ce to zai musu hukunci, sai a auna inda ibaro da inda zashi, a ga ina ya fi kusa. Idan ya fi kusa da inda ibaro, to sai mala'ikun azaba su ɗauka. Idan ya fi kusa da inda za shi, inda mutanen kirki suke, sai mala'ikun rahama su ɗauka. Da aka tashi za a auna, sai Ubangiji ya yi wa ƙasar magana, sai ya ce inda za shi ta matso, inda ya baro ta ƙara nisa. Shikenan sai aka auna, ana auna sai a ga da ƙirji ne kawai ya fi shiga inda za shi, sai mala'ikun rahama suka ɗauka. Kaga tuba kenan. Sai dai ka kare a zuci ka tuba shikenan, Ubangiji sai ya karɓa, ko shiga cikin ula'ikal ladzina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ka gani sai ya canja maka duk tarin munanan ayyukan, sai ya ce a mai da su su zama kyakkyawa, a rubuta. Saboda shi ba zai ragu ba, in yi maka azaba ba karuwa zai ba, ko shi ba mugunta ce da shi ko keta ba. To da haka tuba yake da matuƙar muhimmanci.
Shi yasa malamai suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala cewa ya talamu minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda da ya kashe mumini da ganganci yana sane, ɗauki makami buga masa ya kashe shi, to makomarsa sakamakonsa shine jahannama. Sannan yana madawi, sannan Allah ya fushi da shi, sannan kuma wa la'anahu ya kuma la'ance shi, wa addalahu azaban azima, ya kuma tanadar masa wata ba la'antar ba, ba fushin ba, ba jahannaman ba, ba kuma dawamar ba, shi isa ne. To za ka ce ga wani ya kashe har 100, to ko a samu musulmi wannan kuma ice ya tuba, yana waccan ayar. Sai malamai suka ce to a sani akwai bambanci tsakanin wa'adu da wa'idu. Wa'adu shine misali da zan bamu, kana da ɗanka ko wani yaronka mai maka hidima, sai ka ce masa wane, idan ka yi ƙoƙari ka karance guri kaza ko ka je guri kaza alƙur'ani, zan ɗinka maka kaza. To wannan wa'adu ne, kana nufin za ka masa kai wani masa alkawari na alkhairi da zai same shi, ya zama wa'adu, ce zan baka kaza. To wannan idan ka saba ka zama mutumin kawai, kuskure ne wannan. An fahimta? Wa'adu ba a saba shi, in dai kai alkawari na alkhairi to ba za ka tayar ba. So da ka inna Allah la yukhlifu al-mi'ada, baya saba alkawari wanda ya cewa zai saka ka a aljanna in kai kaza, zai baka lada kaza in kai kaza, zai kankare maka zunubi kaza in kai kaza, wannan in yi baya tayarwa. To wa'idu kuwa shine ake cewa da shi da Hausa narko. Sai ka ce da shi wane in kai kaza sai ne maka bulala 100, sai ko i kuskure ya aikata din, sai ka ce kai je kana yafe maka wannan, ba mai zargin ka akan wannan. Ko ka ce wane ga kuɗi na miliyan 10 za a je a juya, ma in ka sakaci suka karye sai na ce ka biya, sai na ɗaure ka. Sai da yana juya kuɗi ba sai suka karye ɗin ba gaba ɗaya, sai ce to wane kuɗin nan sun karye, na yi maka alƙawarin sai na ɗaure ka, amma je ka ba komai, asara ko a hannuna ne za ta iya faruwa. Me kai a nan gurin? Sai ka nuna halin girma, ka ihsani. To shine wa'idu, ana iya janye shi. To da ka Ubangiji ya ce fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. In mutum ya tuba sai ya janye. Ko da wannan ba laifi ba ne a ciki, babu tawaya a cikin sa saboda ƙarin girma ne ma ka janye wa'idu, amma wa'adi ne aka janye tawaya ce. To alaika ya akh ko ya akh ko ya akhi, ya ce sannan wajibi ne a kanka ya dan uwana. Me kun ya ce ya akhi, sai ce ya akhi kawai, shi yake kira tarhim a ilimin larabci. Tarhimi ka cire wani harafi na ƙarshe a cikin jumla ko yanda ya kamata izo din. Kamar yake cewa a Fadima, ya kun Fadimatu, a Fadima mahalan ba'ad hadha tadalluli wa in kunti qad ajma'ati sarmi fa ajmili asahin tara barkan urika wa midahu kalam il yadaini fi habiyyin mukallali. Ya ko ya ce ya sahibi, sai ce asahin, shine tarhim, ka cire abin ƙarshe. Ce ya akhi, ya kai dan uwana, wato wajibi ne alaika bi tauba lil amraini, wato ka tuba saboda al'amari guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya daga cikin su, la hasula laka tawfiqu da'a, domin gamdakatar ɗan biyayyar Allah ya tabbata a gare ka. Ma'anar gamdakatar shine idan kayi aikin to zai karbu, shine ka samu gaman katar. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ta kora ka zuwa ayyukan alkhairin wanda zaka samu tarkiya nan da nan, kai ta yin sama a gurin Ubangiji. To in ka tuba zaka yi muwafaqar wannan. Fa iz zambi yurisul hirmana, domin shi umancin zunubi yana gadar da wato asara ta maka abu. Ubangiji sai haramta maka wani abu, sai kai ka gama sai ce bai karɓa ba, sai ya gama sai ce a jefar da shi a gurin sa, raddun alaihi, an mayar masa, ba ma buƙata. Haka yake jawa, shine shi umancin zunubi. Yace li anna zamba yuqayyidul insana anil khairati wan nashadi fi da'at, domin shi zunubi yana wa mutum da baibayi ne, yakan hana shi aikata alkhairai, yakan hana shi samun nishadi na biyayyar Allah. In dai akwai zunubi to mutum ba zai aikata alkhairi ba.
Ba kuma zai samu nishaɗi ba a lokacin da yake aikin alheri, sai dinga jin zuciyarsa ba ta masa daɗi, gaɓoɓinsa ba sai masa daɗi, komai da komai ya zame masa baya jin daɗinsa, ba zai dinga mazabara ba. Amma irin suka taso sai dinga rawar jiki, nan da na sai ga fusgarsa yake yi, amma na alheri baya fusgarsa. To idan ba tun ba shi da zunubi, yanda mai mugun aiki yake jin daɗi ya tafi gurin mugun aikin yana rawar jiki, duk abin da yake zai maza maza ibari ya tafi, to haka alheri zai zama shi ma a gurinsa, ba zai zama godiyar shedan ba. Amma in dai kana da zunubi zaka zama godiyar shedan, zai hauka ya sa maka kaimi ita zaburarka a gurin miyagun ayyuka, amma duk inda aikin alheri ke ba za ka ji daɗin sa ba. To sharrin zunubi kenan. Yace to ka tuba saboda wannan. Wasani min al'amraini, ya ce abu na biyu daga cikin al'amuran nan guda biyu, inna ma yalzamuka tawbatu lituqbala ibadatuka, ya ce ya lazance maka, ya zame maka wajibi shi tuba. Dan me yake lituqbala ibadatuka? Dan a karɓi ibadarka. Fa inna rabbad daini, haƙiƙa wato wanda ibada bashi shine rabbud daini, wanda ibaka bashi la yaqbalu alhadiyata, ba fa ya karɓa kyauta. Ina banka naira miliyan guda, baka bani naira miliyan guda ba, sai ka je ka kawo 10,000 ka ce wannan wai kyauta na kawo maka, ya zai yiwu? Ai sai dai a ce kawo ka rage saura kaza, in an maka afuwa ma kenan. In ba yawa sai a tankaɗe kiyar mutane ce tashi ka fita ka ba mutane guri, ana banka miliyan guda ka kana ka ce kyauta, wace shigantaka ce wannan? To ya ce shine tsarin Ubangiji, wanda ya ba da bashi baya karɓar kyauta. Saboda haka ka zo ka ce zaka yi masa wata, wai kai kana so zaka yi wata ibada, gashi kuma ana binka da wa'yansu abubuwa a can wanda ya ɗora maka baka yi ba, ka kangare masa, ya ce ba daidai ba ne wannan. Dan haka ka tuba ka daina, domin da kayi in ya so sai a karɓa. Amma ma ya hamiluka ala tauba fa salasatun, amma abin da zai sa ka lalle lalle ka je ka tuba abu uku ne. Na ɗaya, zikiru gayati qubhi zunubi, shine tuna mutukar munin da zunubi yake da shi. Zunubi yana da muni sosai, saboda haka mutane suna zunubi, wato ba su ba, dabbobi da tsuntsaye ma la'ana su suke yi. Kun ga yanzu wannan wahalar da ake ta rashin ruwan nan, ba ruwan nan na sama, gari sai yi ja ka ji rana ta fito ana iska tana zafi, duk tsuntsaye da dabbobi ta suke Allah ya la'anci mutane. Zunubin su ya ja mana, mu ba ma yi, amma saboda su Ubangiji sai ya riƙe komai na alheri. To haka sharran zunubi yake, sai hana ruwan sama, sai dora, sai kuma ya ja maka abokan gaba su karya ka. Shi za sai na Ali radiyallahu anhu ya tashi addu'a, wata addu'a ta riƙe cewa ka haya ayin sa'ad, a'udhu bika min az-zunubi allati tughayyiru ni'ama, ina neman tsira gurinka daga zunubin da suke canja ni'ima. Domin duk ni'imarka, duk irin ni'imar da ke cikin nasha nasha, kana ta birgima a cikinta, kana linƙaya, in dai za ka yi zunubi sai ka dawo a rana, sai ka da kaddas baka da komai. Shine hukubar Annabi alaihi salamu ta ƙarshe a rayuwarsa, ba shi da lafiya, fitowa a rirriƙe a hannu, da ya ji an ce ga mutane sun taru a masallaci suna kuka, aka fito da Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu ma da shi Abbas din da waɗansu daga cikin ƴan uwansa makusanta suka riko shi, aka riko kafaɗar sanan, kafaɗar sanan Abbas ya shige ba kansa a rufe da mayafi, haka aka shigo da shi masallaci, ba zai iya hawa mimbarin ba ma. Amma ta takala farko i zauna ba a tsaye ba, ya ce jama'a na ji labari kun taru a masallaci wai kuna jin tsoron annabi zai rasu. Yace hal kulli da nabiyyun qabli, akwai wani annabi da ya dawwama a gabani na, fa ukhla da fikum, balle ni a dawwama da ni a cikin ku. Sai ce inni lahiqun bi rabbi wa innakum lahiquna bi, ni zan gamu da Ubangiji na kuma za ku zo ku riske ni. To da ya gama maganganun sa, kalmarsa ta ƙarshe da ita zai fita sai ce inna zunuba tughayyirun ni'ama, ku sani sako yana canja ni'ima. Duk yawan ni'imar da kake ciki in dai ana sako Allah zai janye ta gaba ɗaya, kamar yadda ya mana a ƙasar nan. Kuɗin ƙasar nan da yanda darajar su take, mutumin ƙasar nan da in ya je Saudiya ko rigima ake yin ya faɗi magana shikenan ta zauna. Amma ku ga inda muka juye muka da saboda zunubi da ake yi. To wannan shine sharran zunubi na farko, tugayyirun ni'am. Sannan tusirul a'da, kuma takan wato motsa zakatan abokan gaba su kika, Allah ya janye maka kwarjini sai tarafkarka. Nan ƙasar da arne idan yana shan giya in ya ga musulmi sai ya ɓoye ta koda a cikin ƙauyensu ne. Amma yanzu ba a ƙauyensu ba ma, a garin Kano ma arne fata yake samu adda isare ka, burinsa imamaye ka i kashe ka a kanan ma. Me ya jawo? Saboda saɓan da muke. An ce kafin a ƙaddamar da shari'a da yanzu da aka ƙaddamar da shari'a, giyar Kano shan da ake mata ya ƙaru da kashi 150.
Saboda yanzu daga dara ake, hukuma ta yi sakaci ta bar abin ba ruwanta. Ai babu yanda Allah zai ƙyale mu akan wannan halin da ake ciki yanzu. To haka zunubi yake, sai motsa zakatan abokan gaba, kowanne so yake far maka, ba wanda yake sassauta maka ta kowace irin fuska. Sannan sai ce a'udhu bika min az-zunubi allati biha tubasu gaisu sama, ina neman tsira gurinka daga zunuban da ake riƙe sama ruwan sama. Saboda haka wannan zunubi haka yake, yugayyirun ni'am yusirul a'da, sannan yubasu gaisu sama, sai riƙe ruwan sama gabaki da. To saboda wannan shine qubhu abin nan gayatu qubhi zunubi. Sannan babbar illar zunubi ta ƙarshe ita ce ranar mutuwa. Ranar mutuwa shedan zai zo da siffar mahaifi in ya riga mutum gidan gaskiya. Za su zo da siffar kakanni da siffar ƴan uwa da abokan arziki su zo barcak. Lokacin Allah na cewa nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Sai ce kai dan mu da muka mutu mun gadil, ashe musulunci ba gaskiya ba ne, ai yahudanci shine daidai. Kai bautar wuta ma ta fi wannan musuluncin, ai mu mun je lahira mun gani. Suna rudar mutum akan wannan. Yan mutum ya kuskure ya yarda shikenan ya mutu, shi da shiga aljanna har abada. To shedan baya yaki da mutum da gaske sai a wannan gurin. Daman kana zuwa duniya zai doke ka, sai ka ji yaro ya canyar kuka, shedan ne yake ta yau mun saka kafar wando ɗaya da kai, mun saba sai mun ga wanda zai karya wani. Shi babban burinsa sai ta kai ga matsayin da ana wuta, yan aljanna sai leƙa ya ce da su ku gaya wa Adamu gabata da shi ba za ta mutu ba, kuma na yi nasara a kansa, ga 'ya'yansa irin su wane su wane ba za su zauna da shi aljanna ba har abada, tare da ni za su zauna. Shine babban burin shedan. To shine mugun sharrin zunubi a nan gurin yake illa, sai an zo mutuwar sai Allah ya bari shedan ya ka da kai, shi yana sai rabu da kai kawai, sai shedan ya turmushe ka, sai ya jefa ka a wannan mutum cika ba imani. To yi mutum ya khatimatu su'i al-kubra, in kaga ya fita daga wuta to sai laƙumi zai fita da ƙofar allura. In kuma ya khatimatu su'i as-sughra to zai zama kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubuna summa innahum lasalul jahim, sai ya shekara miliyoyi a wuta kafin sannan ya fita. To wannan shine mugun sharrin zunubi, baya tashi illa sai ran mutuwa. Saboda haka Allah ka kiyaye mu ka hore mana tuba. Sannan na biyu, wa shiddatu azabillahi, da tsananin da azabar Allah take da shi. Allah yana da azaba shi kadai isanta. Yanzu kaga jahannama an ce ita ce rahama, ita wutar jahannama rahama ce ma Ubangiji ya shirya ta, domin za ta kora kan kana jin da ita ka je ka yi da'a dan kar ka shiga. Kuma an shiga ta kan wanke mutum ta ƙone zunuban a yi masa wanka a kai shi aljanna. To ita kanta jahannama da za a tattara wuta irin ta duniya, ba wai irin wannan da muke girki da ita ba, wannan ta girki rahama ce ai, ita muke tsara komai da komai. To da sauransu irin su high tension ɗin nan da zaka ganta mai ƙarfin gaske, in ta tsinke ta sauka a cikin ruwa kamar kududdufi, tuni za ta ƙone ruwan ciki, ɗakin na gini zai ga ta karya ki pat ya karye. To wannan a tattara duk high tension din duniya gaba ɗaya, ba wai na gari ɗaya ba, a tattara na duniya kaf wuri ɗaya, a tattara wuta irin ta refinery wadda ake narka man fetur ake tace shi, a ɗauko irin ta gidan rodi, sai an gama ƙarfi digiri na wuta na ƙarshe a duniya, a haɗa su wuri ɗaya, shine za su kai daraja in an raba jahannama gida 70 za su iya ɗaukan ɗaya. Saboda haka Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. In mutum ya shiga wutar jahannama, inda za a fidda shi a saka shi irin ta gidan rodi ko ta refinery, sai shekara 70 yana bacci dan daɗi. Ai ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne azabar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya. Ga wari, ga kukumai, ga maruruwa, ga macizai, ga kunami, ga waye, shi ya san irin. Kuma duk wayannan da muke lissafi ba fa irin wannan da muke gani ba ne na duniya. Irin maganganun da zaka ji ana faɗa a ce wai an yi mutuwa a gari kaza, an je binne mutum ko jaka ta faɗa an manta an binne an koma, wai an je an yi fatawa an ce a tona ba kuma ya ɗauko jakar ana tona sai a ga maciji a cikin kabari ko a ga wata kunama. Nan zancen kawai ne, ƙarya ce mara tushe. Wannan macizai da Allah ya faɗa ko annabi sai ba mu labari na lahira irin wayannan ne? Har ma za ka iya ganin macijin lahira ka zauna lafiya, har to tsoron me za ka ji a lahira in har za ka iya ganin kunamar lahira kuma ta zama irin kunamar da ka sani? Ai me ma tsoron lahiran ma kenan? Ai duk abin da aka faɗa na lahira, billahi allazi la ilaha illa huwa, kunji na rantse wallahi ba irin wannan ba ne.
Shi wancan sai dai kai imani kawai, Allah shi ya san me ya shirya. Wayannan duk maganganun da mutane suke faɗa saboda ba san Allah ba, shi yasa ake rage wa mutane imani. To kana zaka iya ganin kunamar lahira ko mutum yana tsoron me zaka ji? Ai ba ta da bambanci da nan. Ai wancan idan ka da tunaninka bai taɓa darsa inda suke ba, sai dai wanda ya je gani. Saboda ka Allah ya kiyaye mu. To shine sannan wada'afu jismika. Abu na uku shine raunin da jikinka yake da shi. Ka san tsananin azabar Allah kuma ka san raunin jikinka. Raunin jikinka a nan duniya ka fi kowa sani. Sartse idan ka yi ba a cire shi ba, wallahi ka shiga uku. Ba ka iya bacci ba, in aka yi sanadi sai kashe mutum. Dan da yawa ko wanda sartse ya kashe shi. To kaga a zo sartse in ka gan shi wani ma hannunka ba zai iya riƙe sartsen ba, da ida ba sai kana maka duba da kin za ka gan shi, amma yana shiga jikinka. Hankalinka zai tashi, ba za ka ƙara jin daɗi ba sai in an cire shi ka gan shi menene, amma ya dame ka. Me yankan farce je garin yankan farce ya yanki dan guntun farcen ka, in kai rashin sa'a ya zama ciwon hannu. Duk gari ana bacci, kai zaka dinga zaga hannunka na ka kana kaiwa da komowa, sai dai a ɓoye wuka a ɓoye gatari a gidan, in ba isa ba kana ɗauka datsa hannun zaka ka ɗauka zai fita. Kai da kake da irin wannan raunin ina zaka iya tunkarar azabar wuta? Ciwon haƙori in kana yin sa babu zancen kwanciyar hankali. Ciwon kunne in kana yin sa babu zancen nutsuwa. Ciwon ido in ana yin sa babu zancen nutsuwa. Ƙashi daidai da silin gashi in ya motsu mutum ba zai iya ɗaga ƙafarsa ba. Naman jikinsa in ya motsu sai kasa bacci gaba ɗaya ta murƙusu sai an gyara. Idan ƙurji ya fito masa ko maruru ba abin da zai yi, harka komai tsayawa za ta yi. Ƙuraje suna fito masa shikenan. Ruwan da yake sha ana zuƙe shi, mutum ya faɗa kwalara yanzu na sai ka raina shi, sai tausayi sai kama ka. Yace to wannan ne zai sa ka shafa kanka ruwa in ka gane irin raunin da kake da shi. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ƙarshen suratul waqi'a sai sake nuna mana raunin mu, sai ce in kana so ka gane baka isa komai ba, ka saurara ka ba Allah, ka kiyaye sabansa, ka bari sai lokacin da wani makusancin karansa ya zo makogoro. Shine yake cewa falawla iza balagatil hulquma wa antum hina idhin tanzuruna. Ko kai kun zo kun yi zugum, masu hawaye suna yi, masu shiru suna yi, masu shashsheka suna yi, an yi duk a lokacin. Shi kuma wanda yake kwancan ba tunanin iyali, ba gudun ya tsiraici, ba tunanin yana da mallaka, hankalinsa ya riga ya tashi. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Na fi shi kusa da ku sai dai gani ne ba ku. Sai ce to ga tambaya, falawla in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. In dai ku ba wanda za a iya kama a hukunta ba ne, hakkun za ku iya kangara ku fi ƙarfi na ba yanda zan yi da ku, to ku dawo da ran naku, ran dan uwanka ko matarka ko mijinki ko ɗanka ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko wanka ko ƙaninka ko wani abokinka, ran ya zo nan gurin Allah ya ce dawo masa da ransa ya gama jikinsa ya tashi tafi harkokinsa in ka isa. In ku ka kasa ce to ka shafa kanka ruwa ka lislama ka bi ni kawai, ba za ka iya lamarin ba, rigima ta fi ƙarfinka. To wannan shehu ya ce su ne dalilai guda uku da suke sa mutum in yi hankalta da su to ko zai tube ban laifin da yake yi. Ta ce zawa zabta ala zikirha, in ka dawwama akan ambatan wa'annan da tuna wa'annan abubuwa guda uku, satamiluka ala taubatin nasuhi, za ta jawo ka kai tuba da zarar bunu wanda babu komawa. Ko amma hadda taubati, amma iyakar tuba ko kuma ta'arifi da ma'ana, aka ce haddu ana nufi ta'arifi ko ma'ana. Me ake kira tuba? Sai ce tarbiyatul qalbi, shine tarbiyyar zuciya, ka tsare ta an zunubi ga barin aikata laifin da Allah ya hana, shi ake kira tuba. Ka tsare ta, kana yana maka daɗi ne kuma ka hana ta. Amma dan me zaka hana ta? Ta'azima lillahi azza wa jalla, domin girmamawa ga Ubangiji mai girma da buwaye, wata hazira min sukudihi, da kuma kaucewa da jin tsoron da kuma tsaruwa ga biran fushinsa. Lalira gabatin duniya wuya, ba dan wani buri na duniya ba. Kamar mutane yanzu a ce mutum wato ya daina zina, amma ta'azima lillahi, dan girmama Ubangiji subhanahu wataala da kuma jin tsoron fushinsa. Saboda ita zina hana wato tuba imani take, kamar da mutum yake tuba rigarsa. Kuma ko kiyama in za ta tashi a sanadin zina Allah zai sa mala'ika ya busa ƙaho saboda kinta da Allah yake. To ya ce sai ka bari dan wannan lalira gabatin duniya ba dan wani buri na duniya ba. Amma in cutar AIDS ta sa ka tsorata ka ki dainawa, Allah yana kallon ka ba ruwansa da wannan tuban naka, ba tuba ba ne.
Kisa ce lalara gabatin duniya wuya, ba dan wani buri na duniya ba, aw rahabatin minan nasi, ko kuma jin tsoro na mutane. Kana jin tsoro kar mutane su far maka, ko sun fito karara an zo an ɗauko ƙwarangwamai an ce duk wanda aka same shi ina wannan ku kama shi, ku bubbuge shi, ku zane shi, ku kai shi kurkuku. To mutum ya bari dan wannan jin tsoron, ko waɗansu sun fake suna gaba da shi akan wannan abin za su je su far masa, sai ya daina zuwa saboda wannan, shi ma ba tuba ba ne. Aw talabi sana'in, ko kuma dan neman samun yabo na mutane ya daina, dan jama'a sun ce kai wani da yana kaza ya tuba ya daina, a dinga yabansa ana koɗa shi yana jin daɗi, to shi ma wannan ba tuba ba ne. Aw sitin, ko kuma neman shahara, shine sit. Idan aka ce fulanun za a situhu, wato sunansa ya fantsama duniya ko ina an san labarinsa, shine ziya'u siti. Shi ma mutum wannan yakan yi tuba dan wannan ce shahararren nan wanda eh kaza kaza nan ai ya daina, sai jama'a su dinga cewa wai ai ya kyauta, shikenan sunansa ya fita ko ina. Yace shi ma in mutum ya tuba dan wannan ba tuba ba ne. Aw du'fin, ko kuma rauni, rauni ya kasa. In mace ce ta ki daina karuwanci har zuwa lokacin da karuwancin ya sake ta, duk masu neman nata suka gudu, kowa idare, da an ganta sai a dinga cewa kaga tsohuwar najadu. To kaga ko ta ce za ta yi masa ce hai ta buge ba mutane guri a ingije ta. Ko tsoho yana zuwa gidan giya ana ta tambele, da ya zo ana ce masa ruwa baba, ana masa wannan, da ya zo sai a ce baba dan me zaka shigo nan, ana kore shi. Ya ga ba inda zai sai daina zuwa ga baki ɗaya. Ko kuma ya za zuwa sai ga ƴaƴansa sun kawo ƙarfi, ga abokan ƴaƴansa suna zuwa gurin, ya ga rauni ya kama shi a nan, sai je ya daina zuwa saboda tsoron wannan. Kaga shikenan wani abu ne daban kuma. So ake in zaka bar zunubi ya zama ta'aziman lillahi subhanahu wa ta'ala wa tahzira min suhudi, girmama Allah da jin tsoron fushinsa kawai, shi yasa zaka bar laifi. Amma ba dan wa'ina abubuwan da shi lissafa ba, na raga batun duniya wuya, buri na duniya, ko jin tsoron mutane, ko neman yabo ga jama'a, ko dan ka samu wata shuhura, ko kuma dan rauni ya same ka abin ba zai yiwu ba, ka buga ka buga abin ba zai yiwu ba, ko mutum yana tafiya gaba ta ya rasa gabar da zai iya taka, ko kafar da zai taka ita ce, ko rashin lafiya ta lalata shi, ko kuma namiji ne ya rasa mazakuta da zai je izina kuma sai ce wai ya daina, shikenan magana ta ɓaci akan wannan. Kamar wata ran bana manta wani littafi da Professor Nabi Sori ya rubuta akan wai Allah ji kansa akan dan adam yanda yake ce, wata ran suna ɗalibta SAS, sai suka je da tara, aka je cin an ci abinci, sai wani ya sunkuya rijiya zai ɗebi ruwa, a shi ya bar tsaba kuɗinsa a aljihu a gaban riga, sai ji tsirra suna shiga rijiya, ta ke Ubangiji na bar su sadaka, na bar su sadaka. To kaga wannan ba sadaka ba ce, dan ba yanda zai yi ne kawai sai dabara. Eh, to ba a yi wa Allah wannan, kai saboda shi kawai shikenan. Eh, alhamdulillah. Ina kuɗinsa mai iya gwargwadon abin da zai iya yi. Kuma shi irin wannan ma sauran baccin aiki aka fito. Wannan rashin bacci ai ba tsarin musulunci ba ne, tsari ne na kafirci da ma aka shigo da shi. Mutane su kai ƙarfe 1 2 ba su bacci ba. Shi yasa duk ba cikakken lafiya, kowanne da ya fara yan shekaru sai hawa jini, sai yanke jiki ya faɗa sai ya zama stroke. Turawa ta nemi ma musulmi haka muke, shi kenan muka samu kanmu a wannan. Shi ne sai a yi kura wannan kawai ya farka zai iya ci gaba da yin nafilfilin gwargwadon iko. Assalamu alaikum.
Allah mu suke littattafan da ake kawowa sadaka a yi karatu da su, wa'in riƙewa suke da Allah su dinga dawo da su. Mun ƙirga sai mu ga ba su cika ba. To ai dai afuwa muke yi, amma dai a ɗan dawo da su saboda amfani da shi. To Malam ya ce wannan shi raɗaɗi zuciyarsa take yi saboda suna sallah akan tabarmar da ake karta to wajen yin sallar.
To ba sai su daina ba, su samu wata tabarmar da sallah ba ita ce azamul ibadatu ba. Aw man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Abinda ka san Allah baya so, masu karta fa a tsari na shari'a ko sallama ba a musu zo da ahlul ahwa'i ne. To abin da ake yin wannan Allah baya san sa, kuma ka zo za ka yi sallah ka ce a kansa za a yi, kaga ka girmama wannan abu. Kamata in aka zo aka